One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Roƙon waɗanda suka yi ta magana da malamai da wanda ba malamai ba a cikin wannan harkar su bani dama minti ɗaya ne bayanin inda nake ganin suna kuskure a cikin wannan maganar tasu. Asalin magana, in an koma kamar da wani malami yake cewa ya yi min ishara zuwa Muktasar a cikin babin ridda, inda mai Muktasar yake kawo abubuwan da suke sa musulmi ya yi ridda. A ciki ya yi zancen yin wani abu wanda yake madmuminsa kafirci ne, ya ce ka ilka'i mushafin bi ƙadarin, kamar ɗaukan alƙur'ani a jefa shi a cikin ƙazanta ko a cikin najasa. To da kuma ya gaba ya gaba sai ya ce ko jefa sunan Allah a ciki. Mai Jawahir Iklil da mai Sharhu Dardir duka sun yi magana cewa yadda aka ce sunan Allah ɗin nan, ya ce haka ma sunayen annabawa. Wato nan yake cewa mai Sharhu Dardir yake cewa mai Jawahir Iklil ya kawo maganar yake cewa wato jefa alƙur'ani ko jefa sunan Allah ko jefa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin kazanta, ce duka ridda ne. To, saboda haka ina ganin da wannan suka dogara cewa an sa Muhammad a cikin sunana. Za ka taka shi wulaƙanta sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai mu tambaya, menene sunan manzon Allah da aka ce sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Mai malamai suka ce. Saka ina kiran masu su koma Sharhul Kabir na Jirjir, musamman Hashiyatul Dasuqi akan Sharhul Jirjir, tunda kan malami yayi magana akwai sharhi da bayanin mai ake nufi da wannan magana. Mai Dasuqi ya ce a duba mujalladi na 4 shafi na 301, ya ce qauluhu wa mithlul Qur'an, da ya ce misalin jefa alƙur'anin nan, ai mithlul alqur'ani, ai misalin jefa alƙur'ani a cikin ƙazanta, fi kaunihi ridda, kasancewar sa ridda, ilqa asma'illah, jefa sunayen Allah, wa asma'ul anbiya'i, da jefa sunayen annabawa a cikin ƙazanta. Sai ya ce a saurare shi abin da ya ce, ya ce idza kana dhalika bi qasdi tahqiri wal istighfafi, idan aka yi wannan da niyyar wulaƙanta annabawan ko ƙasƙantar da su da wannan jefawa, bi an yulqiha min haythu kauniha ismu nabiyyin, cewa ya jefa wannan takaddar ko ya jefa wannan sunar da sanin cewa sunan annabi ne, sunan annabi ne, la mutlaqan, ba mutlaqan ba, ba kawai dan an jefa takarda mai suna Ibrahim ko Yahaya ko Zakariya'u ko Muhammadu kawai a ɗauke ta a ce shikenan an jefa sunan annabi ba. Ya ce wa asma'ul anbiya, ya ce ai al-maqruna bima yadullu ala zalika, ai sunan ya zama an kusantar da shi da abin da yake nuni zuwa annabi ake nufi, mithlu alaihi salatu wassalam, kamar a ce alaihi salatu wassalam, la mutlaqan mutlaqan. In aka yi kafet aka sa Muhammadu Rasulullahi, baka ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wannan mutlaqan manzon Allah, ko ba haka ba? To duk wanda ya taka wannan da niyyar wulakanci ko ya ɗauki wannan takarda an samu da sai jefa ta cikin ƙazanta, to ya yi ridda, ya ma bar musulunci.
Ta zo san
Audio Jungle.
Zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.